Gwamnatin jihar Zamfara za ta fara gudanar da wani shirin ba da tallafin lafiya ga mutane sama da 34,000 a jihar. Shirin, wanda za a gudanar a ƙarƙashin hukumar taimakekeniyar kula da lafiya ta jihar, wato Zamfara State Contributory Healthcare Management Agency, zai ƙunshi tallafi na kulawa da lafiya ga 'yan gudun hijira da tsofaffi da ƙananan yara, kamar yadda shugaban hukumar, Likita Abdulkadir Aliyu Shinkafi, ya shaida ma tashar WTV.
Wannan hukuma, mai girma gwamna ya zauna ya ga ya kamata ya ƙirƙiro da hanya wadda zai taimaki al'ummar shi, wanda ya haɗa al'ummar nan akwai ma'aikatan gwamnati, sannan akwai ma'aikatan da ba su da aikin gwamnati, wasu ma 'yan kasuwa ne, wasu harkokin gabansu suke yi. Ya zauna ya ga ya kamata ya ƙirƙiro da ma'aikata wadda za ta ɗauki duka 'yan Zamfara, za ta haɗa kowa cikin wannan tsari, wanda alhaƙiƙanin gaskiya akwai formal sector, akwai informal cikin wannan ma'aikata, wanda formal ɗin shine kaga ya shafi gaba ɗaya ma'aikatan jihar Zamfara. Akwai wanda informal ne, wanda bai shafi ma'aikatan jihar Zamfara ba, wanda ya haɗa da 'yan kasuwa. 'Yan kasuwan nan sun haɗa da 'yan keke napep, sun haɗa da masu okada, 'yan kabu-kabu, sun haɗa da mata waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi da masu manyan ƙarfi, da kuma sauran philanthropist. Wannan duk za su iya ɗauka. Mutum zai ga dama ya ce, "Ok, na ɗauki nauyin marayu kaza," wanda duka rashin lafiyarsu za ka zo, akwai kuɗin da aka ƙayyade wanda za ka iya biya, wanda za a ɗauki nauyinsu har shekarar nan ɗaya. In depending on the na shekara nawa mutum yake so ya biya. So that is wannan na gefen su mutanen da suke so su ma su shiga cikin wannan tsari. Sannan cikin tsarin da mai girma gwamna ya ƙirƙiro, akwai tsari wanda zai ɗauki nauyin mutum 34,021 a faɗin jihar Zamfara gaba ɗaya, wanda abu ne wanda ya kamata a ce an yaba ma mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun bisa namijin ƙoƙarin shi na ganin cewa ya tallafa ma wanda ba su da ƙarfi na jihar Zamfara. Wannan marasa ƙarfin sun haɗa da mata masu ciki, su ne mata masu juna biyu, akwai mata, akwai ƙananan yara wanda ba su wuce shekara 5 ba, akwai 'yan IDPs wanda 'yan gudun hijira, sannan akwai mutanen da suka wuce shekara 70, 65 zuwa 70 zuwa sama. Duk wannan suna cikin tsarin wanda mai girma gwamna insha Allahu ya gama komi. Mu kanmu mun gama duka tsare-tsaren da ya kamata mu yi. Insha Allahu ba da jimawa ba za mu zagaya ward by ward, gunduma gunduma, wadda za mu zaƙulo mutanen nan, kuma insha Allahu za a ba su kulawa ta rashin lafiyarsu gaba ɗaya, komai an ɗauke musu, in ji babanmu His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, insha Allahu.
Shugaban hukumar kuma ya roƙi ma'aikatan jihar da aka yi wa rijista a hukumar da su yi haƙuri kan jinkirin da aka samu a wurin gudanar da ayyukansu, tare da ba su tabbacin cewa da yardar Allah haƙa za ta cimma ruwa ba da daɗewa ba.
Formal sector ɗin shine na ma'aikata. Muna masu ba su haƙuri na cewa mun tarar da matsaloli da muke gyara yanzu, kuma insha Allahu muna dab da kai ƙarshen duka matsalolinsu. Na tabbata yau in aka ce mun je muyi wancan validation ɗin, mutane suka tabbatar da su suka zaɓi inda suke so, ko muka tafi asibitotan da suka zaɓa muka zauna da su, muka gaya musu cewa ya kamata su yi abin da ya kamata, saboda mutum ya zaɓe ka a matsayin ka bashi, ka zama wanda zai diba shi a rashin lafiyar shi, to ba ƙaramin girmamawa ba ne kuma ba ƙaramin yadda ba ne ya baka, saboda ba kai kaɗai ba ne, akwai wasu asibitota wanda ya ga su ba su mishi ba, amma shi a tsarin shi kai asibitin ka ya zaɓa. Da haka muna roƙon duka asibitocin da aka zaɓa don Allah su yi abin da ya kamata, su tsaya tsayin daka su ga su an diba mutanen nan yadda ya kamata, insha Allah.
Lawal Dalhatu, WTV, daga Gusau a jihar Zamfara.